Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah, nan ne kamfanin Data App?
Kwarai, nan ne.
Za ka taimaka ka raka ni? Na gode sosai. Salamu alaikum. Ranka ya daɗe, na zo ina da buƙatar data.
Ya kake yin siyan data ɗinka?
Yadda nake in sai data a titi nake siya.
Sauki ya zo ma, amma da wace waya kake amfani?
Ni waya ta Android ce.
Android. Za ka ga Play Store.
To.
To nan za ka shiga, duk abin da za ka yi za ka gan shi ya fito. Idan kuma kana da iPhone ne, to shine za ka shiga App Store. A nan za ka sauke duk manhajar nan. To a nan sai ka siya datar ka. Kuma zai fi ma daɗewa ma, zai fi lasting akan yadda kake siya a titi.
In dai haka ne kuwa, na gode. Ranki ya daɗe, idan ina da kuɗi na a Data App, zan iya transfer ɗinsu zuwa banki na?
Kwarai da gaske, zaka iya transfer zuwa kowane banki da kake buƙata. Sannan zaka iya zuwa ka yi siyayya a dukkanin faɗin duniya in dai da kuɗinka a Data App. Idan kana da irin DSTV haka, zaka iya siya recharge card, zaka iya biyan kuɗin NEPA duk a cikin Data App.
In dai na rijista da ku Data App, za ku karɓi ƙorafi na?
Tun da gudu ma.
Ka ga babban agent.
Kaga wannan Data App ɗin? Nema yake fi kowane application ƙarfi a faɗin Afirka.
Ai ya mafi, ai gaba ɗaya manhajar nan, tunda nake wannan mu'amalar ban taɓa samun manhaja da take da sauƙi kuma ta samu karɓuwa a gurin mutane irin Data App. Data App ɗin nan sun zo da sabon tsari, a ɗan lokaci ƙanƙane za ta warware maka saƙo ya sauka akan wayarka a ɗan lokaci ƙanƙane.
Ni ka san abin da yake burge ni? Idan kuɗi na yana wallet, ina so in saka su a cikin banki. Sabu zan sa su a cikin banki, in kuma suna banki na ina so in dawo da su Data App, shi ma cikin kwanciyar hankali zan dawo da kuɗi.
Wannan gaskiya ne, kuma tun da na fara wannan harkar ba wani mutum ƙwaya ɗaya da ya amfani da Data App ya zo ya mun ƙorafi.
Ina kira ga masoyana maza da mata, ku kasance a manhaja Data App.
Data App.
Data App.
Data App taku ce.
Za ka iya sauke application ɗin ta Play Store ko kuma App Store a kowane lokaci.
Akwai market a ciki inda zaka dinga tallata kayanka.
Ba ku da wata data da ta ɗara Data App, ku ci gaba da amfani da ita a kowane lokaci kuma a koda yaushe.
Ciki lafiya, baka lafiya, application ingantacce.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, George.
A'a, ba su kama kujerar ba?
Ah, A'a, kai ki damu, ba sai an ka kujera ba.
Kuna ina?
Wannan magana ma da mu ai za mu yi ta da tsaye ma, ba matsala.
A to shi kenan, ina yi ne?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya 'yan gidan?
Alhamdulillah wallahi.
To madalla.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Madalla.
Yawwa.
Dama na zo in sanar da ke a goban Allah ya kamu zan turo magabata na.
To babu laifi.
Insha Allah.
Allah ya kai mu.
Ya so sai ki sanar da manya.
Madalla to.
Insha Allah.
Zan gaya musu.
To,
Eh, ku ce musu ina zuwa.
Yawa. Kaga sai su a tsakanin sai su tsaye da lokaci.
To.
Bayan azahar ne, bayan la'asar, bayan magariba, sai su su tabbatar da haka din.
Madalla to zan gaya musu.
To ma gode. Sai magana ta
Ina zuwa, ku zo mu tattauna, ku jira mu in zo, 'ya'yan wajen Baba Asabe ne.
To Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
'Ya'yan Baba Asabe ne.
Alhamdulillah. Sai magana ta gaba. Yan abubuwan da suka rage miki sai kawai ki yi min list ta WhatsApp ki turo min.
To shi Insha Allah.
Tunda ina da lamba account na tura jumlar kuɗin sai in tura miki insha Allah.
To ba damuwa.
Na gode.
Ango, ango.
Amarya, amarya, amarya ba kya laifi.
Kai jama'a, abin ya zo ba.
Amarya ba kya Ya zo. Na gode.
Allah tabbatar da alheri.
Ya rabbal alamin.
To madalla.
To na gode. Sai na ji Insha Allah sai sun zo.
Yawa, a sauka lafiya. Madalla, eh.
Masha Allah.
Masha Allah. Ango, ango. Ango manya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Ya yaran?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah. Mun gode Allah. Ai da aka ce ana sallama na yi mamaki. Na ji daɗi lokacin da aka ambata shine gashi.
Ya to da mai.
Eh. Kuma na yi zaton wai irin an saba. Dan yanzu abu ya faɗa ma wai wani African time.
Ah, Allah sauke.
Ban taɓa zaton za ku zo yanzu ba.
Allah ma sauke.
Kai, mun gode Allah. An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Madalla.
Na gajiya.
Godiya, alhamdulillah.
To, ni dai suna na Malam Jibo. Yayanta ne ni ita wannan yarinya da ake magana aurenta.
Hajiya.
Hajiya. Shi kuma Malam Tukur amini na ne, maƙocina ne. Inda duk aka gan shi an ganni, in an ganni an gan shi.
Amini na gaskiya.
Yawwa, to shi ne.
Alhamdulillah.
Sai na ga cewa shi ne kaɗai wanda zan gayyato ya zo ya taya ni karɓar kuɗin nan.
Allah sarki, to
Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku lafiya lau.
Jama'an lafiya?
Alhamdulillah.
Iyalin lafiya?
Alhamdulillah.
To ni kuma suna na Malam Sallau.
Na'am.
Ni kuma kanin mahaifin shi Ali Bala ne.
Alhamdulillah.
Yawa.
Alhamdulillah.
Kuma sunana Malam Sambo.
Na'am.
Kuma ni kanin mahaifiyarsa ne. Shi Alhaji Bala.
Allahu akbar. Ai an haɗu gaba ɗaya.
Eh, alhamdulillah.
An juna, eh.
To, Allah gafarta malam, yanzu tunda al'amura sun kasance haka, kuma yaro da yarinya sun fahimci juna, kuma ga ka ga wakilan ango, ga na amarya, ga kuma shaidu an haɗu, ai babu abin da ya rage, kawai sai dai a ɗaura aure kun.
Na'am. Haka fa. Kaga fa magana fa ta yi.
Ma Tukur kuma yi.
Wakilan ango, waliyin amarya, ni da kai an gama.
Ma Tukur, to mu dai a gaskiya lamari yanzu ba da wanda muka zo ba.
To.
Ba a zo wannan gaba ba tukuna.
Oh.
Gaba ta yanzu da ta kawo dama da kuɗi muka kawo.
Na'am.
Wannan kuma sai a hankali sai a zo sai a.
Na'am. Ai shikenan.
Ai ba garaje.
Ai shikenan.
Nuna mana lokaci.
Yayi daidai.
Eh, abu.
Kamar Allah ya kawo shi.
Iya, haka ne.
An haɗu.
Yi mana. To Amma shi za fara ba.
Kuɗin da ya kawo.
Malam Tukur.
Eh.
Nawa ne?
50,000 ne.
50,000. 50,000 ne.
Ni yayi min.
Na'am.
Saboda ko ba komai in je in sami ita hajiya in ba ta labarin yadda aka yi kuma mu yi shawara.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yadda aka tsayar sai a gaya muku.
Haka ne.
Na'am.
Saboda kaga ita bazawara ce. Kuma a harkar bazawara sai an shawarce ta yadda take so haka za a yi.
Allah gafarta malam.
Ba kamar budurwa ba.
Gaskiya ne.
Ita budurwa sai yadda uba ya ce.
Gaskiya ne.
Ita ko bazawara sai yadda ta ce.
Ai dama.
Eh.
Haka tsari.
To Allah ya sa a yi da mu.
Amin ya Allah.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Amin amin.
Yadda muka haɗu a nan Allah ya haɗa mu wajen ɗaura aure gaba ɗaya haka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Eh, gaskiya ne.
Mun fa gode, mun fa gode.
Ah,
Mu ne da godiya.
Wani Wani abu zan yi yanzu.
Ai mu ne da godiya.
Na'am.
Bisa al'ada an kawo irin wannan kuɗin a yanzu zamani ya zo sai an ba da wani tukwici.
Gaskiya ne.
Adadin yawan kuɗin, adadin yawan.
Na'am.
To kaga yanzu wannan 50,000 ne.
Na'am.
To ake ba da 5,000.
Haka ne.
To yanzu ni ma haka zan yi.
Allah gafarta.
A kan ku damu.
Ai, mata dai dama ai.
Zamani ne, al'ada ce. Ba addini ba ne fa.
Haka ne gaskiya.
Al'ada ce fa.
Haka ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah da ya nuna mana lokaci.
Ba ba
Amin ya Allah.
Sa yin na
bismillah.
Allah malam ma Tukur. Allah inda ba ka ce to.
A'a.
Karka ce komai. Al'ada ce. Ba addini ba ne, ni ma na faɗa. A karɓa yadda abin yake haka za a yi.
To mun gode. To mun gode malam.
Allah kai mu lokaci.
Amin ya Allah. Mun gode.
Allah sa a yi da mu.
Amin ya Allah.
Allah kai ku gida lafiya.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah kai ku gida lafiya. Mun gode.
Amin ya Allah.
Amin. Amin. Amin.
Mun ku lafiya.
Yawa.
Haka haka abin ai yayi.
Yawa.
Eh.
Ka lafiya.
Ah, alhamdulillah.
Allah ya tsare.
Ai da gani da ma kai ka san ba zo gidan.
Malam Tukur.
Abin da za a yi kenan malam.
Na'am.
Yanzu abin da ya kamata, tunda ka riga an riga an yi wannan.
Na'am.
Kamata a hanzarta zuwa a ga ita hajiya.
A yau ɗin nan.
A sanar da ita don saboda a san abin da ya kamata.
Yau ɗin nan. Ni yanzu ma in na tayi daga nan wuce a zan wurin ta, me ake jira?
Babu, tunda tunda su wannan a dattijance suka zo, mu ma ga su same mu a cikin dattijantaka.
Yawwa. Eh. Shi kenan.
Eh.
Ina tashi nan wajen ta zan wuce.
To Allah ya tabbatar Allah ya tabbatar da Allah ya sa yin na Allah ne.
Ba jira. Malam Tukur, ka ji yanda aka yi.
To madalla. To Allah ya sa.
Yanda duk muka da ita, kama a kunnenka.
To insha
Na gode, na gode.
Madalla.
Zan wuce can.
Mai kunnen ƙashi.
Hajiya.
Yaya, ina gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Abin da ya kawo ni.
To yaya.
Mutanen naki sun kawo kuɗin aure. Isa na ce bari in zo in baki kuma mai shawarwari mu ji yadda za a tafi da al'amarin. Kin gansu. 50,000 ne suka kawo.
To yaya.
Eh. Wato a lokacin hajiya na so a ce mu yi wani abu.
Eh.
A ɗaura auren a wurin. Tunda a lokacin ga sadaki ai ga mutane kowa duk shaidu sun haɗu, wakilai suna nan, me kuma ake jira?
Yaya, ɗaura kuma?
A'a, to hajiya me ake jira?
Yaya, gara dai da ba a ɗauran ba. Ni ma in ɗan kikkin tsako.
Haka ne. To amma sai suka ce su ba su shirya ba.
Yawwa.
Ba su shiryo yin hakan ba.
Yawwa.
Na ce to amma yaya za a yi? Suka ce su in sun shirya za su yi mana magana.
To yaya.
Na ce to hakan ma ya yi daidai don ni ma in zo in same ki mu ma mu namu shirin.
Haka ne.
Eh. To ya kika ga za a yi?
Haka ne. To, ai yaya hakan ya yi daidai ma da suka ce ba su shiryan ba.
Eh.
Tunda ka gani dai ba na so kowa ya sani.
Ikon Allah, to ni kuwa abin da nake tunani a ɗaura auren nan ranar Juma'a.
Eh. Ran Juma'a kuma yaya, kowa ai zai ji kenan.
Au. Shi aure hajiya da ake son kowa ya sani shi yasa ake tara jama'a da shaidu dan a sani kar a ganki da ɗa a ce ina kika samu.
Haka ne. To ai abin da yasa dama nake ɓoyewa yaya saboda Usman in ya sani sai ya zo ya ɗaga mana hankali.
A'a, Usman kuma?
Eh.
Wannan yaro ɗan mijinki?
Eh, shi fa.
To me dalilin ki na ba kya so ya sani?
Ai yaya abin da yasa ba na so ya sani sai ya zo ya ta fitinan mutum sai ya kori bazawarin ma. Nawa ya mun?
Allahu akbar. To ai ni kuma ban taɓa sani ba. Da na yi maganinsa. To amma yanzu abin da za a yi, ni zan tafi.
To yaya?
Yadda kuka karkare kuka shirya yadda za a yi.
To.
Ni ɗan amin ne, jiran ki nake in ji ya za a ƙare.
To yaya?
Yadda duk kuka yi shi kenan.
To shi kenan yaya.
Sai da ranar ɗaurin aure a ɗaura.
To na gode.
To shi kenan.
To ka gaida gida.
Zan koma.
Madalla.
Allah ya taimaka.
Amin yaya.
A gaishe su.
To a sauka lafiya.
Gaishe su.
A sauka lafiya.
A gaishe su.
Madalla.
Ina sauri da sai na shiga cikin.
Ba komi yaya. A gaida 'yan gida.
Yawa, na gode, sai an jima.
Yawwa. Yanzu kaga haka in aka yi rufa-rufa ɗin aka yi wuf sai ya ji kawai an ɗaura. To wannan shine dalilin da yasa na zo gurin ki nace mu tattauna. Mu ga ta ina za a samu mafita. Saboda wallahi tallahi ni dai Usman a duniyan nan yana taka min burki a rayuwata. Bugu da ƙari ma wallahi in gaya miki idan alhajin ya zo zance muna cikin hira sai dai ya ji na yi shiru na tafi nazari. Sai ya ce min lafiya, sai in ce in ba komi. Wallahi nan ko tunanin Usman nake. Fargaba nake gabana na dakan uku uku kar ya shigo ya zo ya ci masa mutunci.
Anya wannan yaron ba shaidan ne ya wakilto shi ba? Gaba ɗaya al'amuranka babu na Allah a ciki? Au, Auren ma yanzu sai an yi boye-boye za a yi shi? Aure sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai an yi mai boye-boye za a yi shi?
Ni cewa ne da koran Juma'a a samu aje a ɗaura a masallaci a shammace shi, tunda ba sallar ce ta dame shi ba balle ya je ya ji.
Kin ga, ni dai shawara ɗaya zan baki. Tunda dai kin tsorata da al'amarin yaron nan, ni in kika bani za mu fito na fito da ni da shi. To amma ke na fahimci gaba ɗaya tsoronsa kike ji kamar wanda ya rubuce ki a allo ya shanye. Amma tunda haka kike so, ke ba so ke ku ta kare jini biri jini da ke da shi ba. Shawara ɗaya. Da daddare in an idar da sallar isha'i sai a ɗaura auren nan a masallaci.
Da daddare kuma?
Baki bakui, to yo menene a ciki? Ba sirri kike nema kar ya sani ba.
Gaskiya ne.
Kin dai san wannan yaron yanda yake ji da rashin mutunci. Idan kika ce a masallacin Juma'a za a je a ɗaura auren nan, tereren bankaɗa. Ina mai tabbatar miki zai iya rikito liman daga mambari. Daga kan mambari zai rikito liman, wannan yaron inda yake tashi rashin kunya.
Wallahi zai iya. Kuma da yake cewa ina tsoron sa kamar ya rubuce ni, ba rubuce ni ba, saboda darajar ubansa nake raga mana. Ni din ma ba wai mutuncin zan iya masa ba, amma dai saboda darajar na zauna da mahaifinsa lafiya yasa nake ƙyale shi.
To ubansa ya ƙasa ta rufe masa ido. Ke dai kawai dai ban san abin da kike tsoro a wurinsa ba. Ke kaman ba ahalin gidanmu ba. Na rasa wannan tashin hankali. Wai wannan mutum ɗaya, yaro ɗaya kacal, ya tsare miki gaba ya tsare miki baya. Wallahi Allah ne dai kina ban kunya. Allah sai in ji kaman ma ba ahalin gidanmu ba ce ke.
Wallahi ba haka ba ne, kawai dai
Yo mu kawai da kara a wurin mu har wani aiki ne? Eh? In tijara da rashin mutunci yake ji muna da daidai shi.
Haka ne. Ba komi, sai a yi da daddare, na yadda. A yi da daddare bayan isha in hakan ya yi.
Shikenan sai a tafi sululu a je a miƙa ki kamar an kawo gawa.
Eh.
Je mu miƙa gidan miji can ma sai ya bi ki ya je ya miki tunda ya riga ya raina ki.
Haka ne.
Eh, kin ba shi ƙofa ya raina ki kamar ba daga gidan mu kika fita ba.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma inkiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani, har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi, wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan kemikal ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah. Tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita. Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake ratsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsa da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Man Shitu.
Salamu alaikum. Alai Kabiru.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gida, iyali kuma?
Lafiya lau. Ni fa na ji shiru maganar takardun nan. Shi yasa na biyo sawu in ji a ina aka tsaya. Me ake ciki kuma? Tun da muka yi maganar nan da kai, baka ce mun komai ba. Kuma ni mutuncinku nake gani, shi yasa nake ɗaga ƙafa. Ya ake ciki?
Wato Alhaji Kabiru, iya mutunci da haƙuri na san kayi mana. Wato Usman yana da matsalar gaske. Saboda wannan bayanan da muka yi da kai na baka haƙuri domin ƙoƙarin da kai mana da duban da abin da ya faru. Wallahi Usman har gidan shi in gaya maka na shiga din na bincika lungu da saƙo ban ga takardun gidan nan ba. Amma ka yi haƙuri domin ba kowa zai samu wannan irin ya kamar yarka ba ya sakaki wai har da ita su rabu in ba ban da banzan mutum irin Usman. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ƙare mun haƙuri, dan ma Alhaji baya gari da tuni komai ya zo ƙarshe. Ka yi haƙuri Alhaji Kabiru.
To ni dai yanzu dai magana ta ta zo ƙurewa. Magana ta ta zo ta ƙarshe. In na ƙara zuwa nan baka bani wata cikakkiyar amsa ba, ba wannan maganar za a yi ba. Duk matakin da ya kama zan ɗauka a kai, dama ku nake duba. To kai ma na fuskanci kamar abun ya fi ƙarfinka yanzu. Na ga abun ya fi ƙarfinka, kuma dama tuntuni na gaya maka. Usman ba ƙaramin ɗan banzan yaro ba ne. Kun bar shi ya gama iskance gari gaba ɗaya. To ni na san yadda zan yi da shi, tunda ku ya fi ƙarfinku.
Ƙara haƙuri. Kamar yadda ka dube mu muka ci arzikinka, ka ƙara haƙuri. Yanzu ba wani abu da za mu illa addu'a Allah ya ba wa yarinya in ta gama idda miji na gari ta yi aure.
Kai dakata da Allah. Ni maganan ma aure ta fita daga raina. Kama daina kawo min wannan. Yanzu na ɗauko takardunta ma na kaɗe, makaranta za ta koma. Makaranta za ta koma. Ba magana aure, a je wannan zancen a gefe. Ba wani ɗan banza da zai zo ƙofar gidana ya ce yana son ƴata. Magana ta ƙare yanzu, makaranta za ta koma.
Ai Alai Kabiru, ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Sai kaga Allah ya kawo mata miji na gari saɓanin wanda ta haɗu da shi na farko. Ka yi haƙuri.
Man Shitu.
Ai haƙuri za a yi.
Man Shitu. Da Allah saurara da wannan zancen. Duk na san da haka. A taro a zama ɗayan. Duk ba abin da ya dame ni, makaranta za ta koma. Ka daina yi min ma wannan zancen.
Ai haƙuri
Ba na ma buƙatarsa.
Ai haƙuri za a yi. Ni na san dole ranka ya ɓaci abin da aka yi maka.
Wannan wulaƙanci har ina.
A yi haƙuri yanzu ka ƙara bani da wani ɗan lokaci don ma Alhaji baya nan da tuni komai ma ya ƙare.
To wannan shine na farko, shine na ƙarshe. In na ƙara zuwa nan ba wani bayani, to ba wannan zancen ake ba.
To a yi haƙuri.
Ina mai jaddada maka ba wannan zancen ake ba.
To na gode.
To ni kaga tafiya ta.
Godiya nake, na gode.
Yawwa.
Mai kunnen ƙashi.
Shi irin wannan abubuwan duk.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu. Gawayi za a baka ne, ina zuwa, lissafi nake yi. Allah barin auna wannan yaron. Gawayin ne yanzu ya yi tsada wallahi. Zo ya sa ɗan samu ko na abu nan. Ka san za mu gaisa da mutum sai mun goge hannunmu saboda tsafta. Eh. Salamu alaikum. To ya na garan ka ɓace?
Mudi, na taɓa shiga harkar ka tun da kake?
Wani abun aka ce na ce ma?
Ko na taɓa zuwa gunka na ce ka taimake ni?
Haba Usman, ya Allah zai rufa maka asiri ka tona kanka.
Kai Allah ya rufe muku asiri, za ku tona wa kanku asiri. Ka tafi kana yawo kwararo kwararo kana cewa wai ba ni da albarka, ba na jin magana, an rasa ma daga inda aka samo ni. Ko kai ka samo ni?
To yanzu wannan abun da kake min ya nuna cewa kai mai albarkan ne?
Kai kana da albarkar da zaka tafi kana yi da ni, kana ya muɗiɗi da ni?
Usman, Usman, ni ba Ba wani abu nake faɗa a kanka ba, illa kurin ni in ga ka gyaru, ka zama mutumin kirki.
Ko kai ka haifan?
Kuma duk irin wasu abubuwa da kake faɗa ni ma a kaina suna zuwa.
To amma ni har abada kullum so nake in ga ka zama mutumin kirki, ka gyaru.
To ka taɓa ganin wani ya gyara wani, ko ka taɓa ganin wani ya shiryar da wani? Shirya tana hannun Ubangiji. Allah shi yake shiryar da wanda ya so a san da ya so. Tun da kake a duniya ka taɓa gani? Ai ɓata kanka lokaci za ka yi in kana jiran wani wai zai gyara ka.
Ni dai abu ɗaya na ce, idan ka aiki yara suwo taba ko ganye, kas su karɓi kuɗinka, kas su je. In dai wannan laifi ne, to ina ganin na yi laifi.
To na gode wa Allah tunda a iya ganye ta tsaya, tunda bana hayin benda. Ko ai iyaka ganye ne ko da sigari. Iya maganar da za a ga Da ai na gode wa Ubangiji tunda ba a taɓa samu na da hayin benda ba.
Kwarai kuwa. Da kuma kai a unguwa baka isa a gaya ma magana ka ji ba.
Shine na ce iya dai kanan ne laifi na.
Kuma dai menene?
Kai wai san me kake aikatawa?
A sai ka gaya mun in ji.
Ni gaya mun, ai ka ce sigari ko?
Eh.
Da wiwi.
Da Na faɗa.
Yau ka fito ka gaya. To an taɓa kama ni ina hayin benda?
A ba taɓa kama ka ba.
To na gode wa Ubangiji.
Eh, ba taɓa kama ka ba. Eh, amma ba mu sani ba ko abu a duhu.
Kai ma ba mu sani Kai ma kana yi za a kama ka.
kana yi za a kama kan ne ai. Kai ba fa tsoron ka nake ji ba.
Tsoron ka nake ji.
Idan fa za a yi tone tonen nan fa, mu fa mun san ba, wallahi tallahi kai ina fa da tarihi fa. A filin baje kola aka yi barinka.
Kaiwa?
Kai Usman.
Kai kuma masanyanka aka yi a asibiti.
To.
Muna da tarihi, muna da labari. In kai mun yi ma zan. Ni na yadda a baje koli.
Iyakaci ne dai, eh, a baje koli.
To kai kuma masanyanka aka yi a asibiti.
Ye? An yi yaji an tafi baje koli da bakin ciki sai aka haife ka.
To kai kuma mahaifiyarka ai a gaban mai garaya ta rasu. Gyangen gyangen ta faɗi kwangwam akan kalangu.
Wannan ai labari ta samu. Labari ta samu an kama taka. A Saudiya ana safa ana marwa a kantin Laraba ta saki siket da Breziya.
To ai mu ma tarihi ya zo ya nuna mana ba sata ta ba, wata ce ta ce hajiya kin yadda kayanki.
Ko ma dai sharri ne, ni mata an aya gaban garayan sharri aka yi mata.
Ai mu mun gani Kai binta Saudiya kai ka je ka gano.
ta mutu. To kaga ka san na sani. Sharrin nan mun iya shi dai na muka yi, kuma ba za mu bari wasu su taso suna yi ba. In za ka ji da rigimar da take gaban mu mu haɗe kai.
Wallahi abin da zan gaya ma, duk ranar da ka ƙara shiga hurɗata zaman nan sai ya gagare ka, sai na nuna ma na fi ka rashin kunya. Ni fa ba ni da mutunci, abun kunya gaba na
Ni da nake da mai gari a hannu. Ni da nake da mai gari a hannu.
Kai kake da mai gari, ni kuma ni da nake da kwamishinan 'yan sanda a hannu.
Au, to kwamishinan ai sai ya biyo ta hannun mai garin, shine idan mai unguwa in baka sani ba.
Wallahi yau kwamishina in ya ga dama zai je Yau kwamishina in ya ga dama zai je ya kama mai unguwa.
maka. Su ne dai idan garin. Ba za su yi aiki ba sai da mai unguwa, sai da mai gari.
A garin ka ba Kuna kun ki ku tsaya ku kula da sana'a ku, ku kula da abin da yake gaban ku, ba ku da wani aiki sai munafurci. A haka za a kare.
Allah ya shirya ka. Amma dai kar ka sake zuwa kai mun wannan gargaɗin. A ƙara gaba. Allah ya sawaƙe. Ni fa nan gaba sai na nemi madoki na ajiye a nan. Dan yaron nan rashin kunya da yake mun, wata ran sai ya rufe ni da duka a nan.
Wannan kiɗan mazajen fama ne, Alhaji Ali Bidala na kaki jarumi. Alhaji Ali, President na yan Gwoza, Youth Organization, Alhaji Ali, Lagos mazan fama, President mu gaishe ka. Sama, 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 sama. Alhaji Ali, namijin zaki, garnakakin zaki, Ali, gaida kai gamji, baya goya marayu ne, masu uban mabayar ba, mai taimako zaki, mai gonar daula, mai gonar mota, Namijin Alhaji Ali, mai taimako ne shi, bai san tsoro, Alhaji Ali, bai san cuta ba, Rabu ya riƙa Alhaji Ali, namijin zaki, Rabu ja Alhaji Ali, na halin da mai zaki, dan Jakus yake baiti Ali. Ku bani amshi yan amshi mu gaida babban gwanki, President na Gwoza Youth Organization Lagos. Lafiya dai gwanki, taka lafiya babban gamji. Kake Ali mazajen fama ne, ya da gaida turan giwa.
Har kullum abin alkhairi sai wanda Allah yake so yake yi, kuma ba an yi ne don a faɗa ba ko kuma ana yi don a faɗa, a'a, saboda wasu suma na baya su gani su koyi da abin alkhairi. Wannan abin alheri da kuka ga ana yi, Alhaji Ali, Ambassador, Chairman Bidala Oil and Gas. Wannan sako ne daga gare shi, wanda dama ya daɗe yana yin wannan abun a Goza, a Lagos, a ko'ina. Muka ba da shawarar mu ma mutanenmu na jihar Kano akwai inda suke da buƙatar irin wannan abubuwa na taimako, kuma shi yasa muka yi don ya gani saƙon da ya bamu mun isar masa da shi bisa amana da ya bamu.
A ƙarƙashin jagorancin Sanata Indimi.
Wannan abun alkhairi da kuke ganin sa a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Yusuf Bidala Indimi, Ambassador Lagos Oil and Gas.
Tunda kai wa mutane kyautukan girma.
Ok, to ba na.
Yawwa, ka masha Allah. Barka da zuwa. Lafiya ƙalau. Barka da zuwa. Masha Allah. Ah, ka san dalilin da yasa na kira ku?
A ba mu sani ba.
Akwai wani mara kunyan yaro ne, fitsararren yaro, baya jin magana.
Ok.
Wana ce masa Usman mai kunnen ƙashi.
Ok, wannan yaron Usman mai kunnen ƙashi wanda ke ta jin labarin sa gari kenan.
Madalla.
Na gane shi.
Wani rashin mutunci ya yi min ne.
Eh.
So nake mu je in kuka kama shi kafin in kai shi ga hukuma.
Eh.
So nake ku kakkarere min shi. Ina irin tsallen baɗaken nan da ake.
Na gane shi.
Ka yi tsalle ka dira akan cikinsa.
Mako.
Alhaji.
Na.
Ai duk wannan ba sai ka ga mana yadda za mu yi da shi ba. Wannan aikinmu ne, buƙatar mu kawai mu je gurin da za mu same shi. Da abin da kake nema za
Madalla. Ni buƙata ta kawai ku ragargaje shi.
Kar ka shi kenan baka.
Ku zo mu karasa.
Ka kula mana da babur ɗin nan.
Ok, to shi kenan an gama. Kala Alhaji.
Allah ya sa.
Allah kare.
Cibiyar Alkausar
A likita, yaron nan da ni na ga jikin nasa kamar wani iri ne. Amma dai ya kake gani?
Akarmakallahu, da sauƙi da alhamdulillah. Duk abin da za mu yi mun yi, har yanzu dai jikin da sai godiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma Abba, me zai hana ba za a kai shi irin magungunan nan da ake ta tallatawa a gidajen TV ba na Islamic medicine ɗin nan? Ina ga kamar zai fi, Abba.
Aini yata baki nake a kan shi kowane irin Islamic medicine ba. Duk harkar Islamic tana magana ne akan abin da ya shafi dubbin nabawi. To wani bai san komai ba akan ibada sama akwai gyara. Sai ci zai zo ba mutane maganin da za su sha su warke cututtukan da suke damun su. Menene ya fi cancanta ga mutum? Da abu ya same ka kana musulmi, ka tafi inda za a baka magani irin na musulunci.
Akramakallah, haka ne, maganar ka gaskiya ce. To amma kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma ita haja mai kyau ba ta buƙatar talla. Mu daga nan Muna tura mutane su je cibiyar Alkausar Islamic Medicine Center domin ita ce cibiyar da mu kanmu muka yarda da ita. Idan mun yi aiki ba a samu sauƙi ba, idan muka tura mutane can ana shan magani, suna ba da magani ingantattu. Kar makallau, shawara shine ku je can, in Allah da za a dace.
Cibiyar Alkausar Islamic Medicine.
Ba wayo ba ne ko dabarar mu yake sa muke ba da magani ana sha ana warkewa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarje mu cibiyar Alkausar wajen nemo itatuwan da Allah ya saka waraka a cikinsu. Mu sarrafa su zuwa ingantattun magunguna domin mu taimaka ma al'umma akan cututtukan da suke damun su. Musamman ciwon HIV, mun tabbatar ma da mutane sahihin maganinsa kuma za a sha a warke da izinin Ubangiji. Mun tanadar muku ƙwararrun ma'aikata da za su duba mutane domin kar mu yi cuta daban magani daban. Mun tanadar muku da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su kai muku saƙonku a cikin awa 24 ko ina kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, sabuwar Plaza, shago mai namba 1. A jihar Kaduna muna kan titin Bypass, hanyar Abuja, Tirkaniya, layin tashar Namagi, shago mai namba 3, saman bene. Mun gode.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi,